Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A masu saurare, kamar yadda kuke gani, a ci gaba da kawo tutorial lecture din mu akan yadda ake design na website. Muna masu baku hakuri dan jinkiri da aka samu na rashin ci gaba da dora lecture din saboda sabanin rashin zama da aka samu, amma yanzu komai ya tafi, za mu ci gaba da kawowa. Insha Allah kai tsaye yanzu babu wani tsaiko, za mu ci gaba da kawo yadda ake design na website. So yanzu a wannan website din, insha Allah kai tsaye za mu design din yadda ake yin home page, wanda shine page ka na farko wanda ana buɗe website ɗinka za a gani. To za mu yi design ɗin kamar kala uku a ciki, sai mu ɗauki ƙwaya ɗaya mu zaɓa wanda za mu tafi a kansa, wanda shine za mu yi design ɗin ainihin website wanda za mu je mu ta tafiya mana bunƙasa shi a cikin bidiyo ɗinmu daban-daban, domin bidiyo ɗin zai kasance series ne, za mu yi shi bidiyo 1, bidiyo 2, har zuwa yadda abin ya kasance. Idan ta kama har yadda za a yi hosting ɗinsa online bayan mun yi shi completely, insha Allah za mu nuna shi. To yanzu kai tsaye zan je in yi amfani da Sublime Editor ne, ba irin wancan wanda na yi a baya ba, saboda abin ya dan mana sauri. So idan ka ga baka ganewa, idan an ga ba ganewa, akwai gurin yin comment, sai a dinga rubuta mana comment ta cikin wannan channel din namu mai suna Nas TV. Idan kuma ana fahimtar da wannan editor din ma, to shikenan, za mu ci gaba da shi. Kada a manta, idan wannan shine farkon shigowa ka, a danna, a daure a danna alamar subscribe, sannan a danna wata ƙararrawa da za ga ta fito, saboda a danna wannan ƙararrawa zai sa YouTube su dinga notifying ɗinka da sanda muka ɗora sabon bidiyo. Sannan kuma a danna liking. Idan kuma ka jima kana shigo, a dinga danna liking, ana sharing ga sauran al'umma. So yanzu kai tsaye zan buɗe a text editor ɗina, zan fara a creating ɗin website ɗin kai tsaye insha Allah. Home page gashi na buɗe Sublime Editor. Yanzu zan yi saving ɗinsa a wata folder na sa mata a website, ga ta sunan folder ɗin a website 1. To anan nake son yi saving ɗinsa. Bari in bai suna, bari in ce masa home, bari in ce masa home page, homepage.html. Gashi nan, wannan shine home page ɗin, gashi na saving ɗinsa. To ni kai tsaye zan fara. Wanda bai san yadda ake amfani da wannan editor ɗin bai koma bidiyon mu na baya, zai ga yadda muka bayani akan waɗannan abubuwan da title da sauran, saboda yanzu za mu yi abin a ɗan gurguje ne, saboda bidiyon namu minti 10 10 muka bata domin mu ga yadda abin zai kasance. So yanzu zan sa title a nan, bari ce home page. Home page shine title ɗinmu, wanda mun yi magana akan title, wanda bai fahimta bai koma cikin lecture mu na baya. To yanzu a cikin wannan lecture ɗin zan dinga haɗa wannan amfani da CSS da kuma HTML. So wanda bai fahimci ba, a lecture ɗinmu na gaba za mu zo mu yi yanda ake CSS kansa. To kafin nan dai, dan mutum ya san me CSS, CSS za mu dinga shi tsakanin nan da nan. A nan za mu sa, za mu yi abin da ake ce masa internal link. Akwai external link, akwai internal link, akwai inline link. To yanzu za mu yi amfani da internal link ne. So haka za mu shigo cikin nan, sai mu rubuta style. Style gashi nan ya fito mun da shi. To kun ga closing ɗinsa nan, zan raba su. To a tsakiyar nan ɗin nan, tsakiyar wannan style da closing style, a nan tsakiya, a nan zan yi code ɗin da zan yi na CSS. Bari ma dan buɗe gurin don ku gani sosai. Gashi nan na buɗe su. To a nan tsakiya yanzu bari in fara ba body background. Bari in buɗe website ɗin inda muka yi shi don ku gani. Ga ainihin folder ɗin da na save ɗinsa a cikin ta, website 1, na buɗe ta. To za mu ga ainihin website ɗin ina yake. Gashi nan home page, gashi nan mun buɗe ba komai. So yanzu zan je in sa body background a nan a cikin CSS. Zan sa body, zan sa background color, zan ce sky, zan ce mai sky blue, sky blue. So yanzu na yi Control S, na yi saving ɗinsa, ko kuma ka taɓa nan sai ka danna save. To yanzu dan refresh, gashi nan sky blue ya hau. So yanzu kai tsaye a gurguje zan ƙara komawa a cikin editor ɗinmu, za mu fara yin a website ɗin. Za mu dawo cikin body nan. To a nan body zan rubuta, zan sa div. So classes zan yi amfani da su. Zan sa class a nan, zan ce equals to container. Wannan shine main class wanda zai contain ɗin komai da komai. Container. To a cikinsa zan sa komai da komai a cikin container ɗin nan a nan tsakiyarsa. To a ciki bari ɗan ƙara buɗe shi, zan ƙara yin wani div ɗin, div class, A nan kuma zan ce equal to header. Header ɗin da zan bayar a sama, za mu bayani, za a gane me wanda ba su gane header ba za su za mu bayani akan ta, za su fahimci me header. So yanzu na sa header. To yanzu bayan header, so yanzu bari je dan bari ba in koma cikin CSS in yi design din wannan declare is equal to container din. Ga shi na da cikin CSS, sai yanzu nan sai in sa wannan digon, sai rubuta container, container, saboda ita nake so na yi calling. Sai mutum ya lura, so idan ka rubuta ba daidai ba zai ba. Yanzu gashi abin da na rubuta a nan, sunan wannan class din container shine na rubuta shi a nan. To a ciki zan bata background, zan ce background color, gashi nan ya samun kai tsaye, sai in ce equals to, ina so ya zama, bari ce ya zama green, ya zama green. Background color ɗinmu ya zama green color. So width ɗinsa, faɗinsa, ina so ya zama 80% faɗin website ɗin namu gaba ɗaya ya zama 80%. Sannan height ɗinsa a nan ina so ya zama 1000 pixel. In so nan gaba za mu iya gyara shi ko mu ƙara shi ko mu rage. To yanzu bari mu refresh mu gani me zai nuna mana. Kun gani, gashi ya bamu background. So bari mu mai da shi ya koma yana center. Sai in ce margin auto. So Control S, na saving, refresh. Kun gani website ɗin gashi ya dawo center. Yanzu gashi ya dawo komai da komai. Wannan shi background ne da muka sa, wannan kuma container wanda zai contain din duk website din a tsakiyar nan za mu yi shi. To yanzu a gurguje bari koma in yi design na header da mun ga na sa container. Yanzu zan dawo ga wannan header din, class equals to header. To shi ma zan zo in yi tag ɗinsa, zan ce zan yi calling ɗin header yanzu. Gashi nan na calling ɗin header. Shi ma zan ce background color ɗinsa, zan ce equals to, bari ce navy color, equals to navy. Ina so ba mu navy. Width ɗinsa, faɗinsa kenan, ina so ya ba mu 100% na wannan container ɗin, 100%. Height ɗinsa muna so ya ba mu, bari mu ce 50%, 50 pixel kai. So bari mu Control S, bari mu refresh ma mu ga me zai ba mu. Gashi na ya ba mu. So bari mu sa border radius dan nan ya lankwashe, nan ya lankwashe, amma ba ma san nan ciki ya lankwashe. So saboda haka sai in koma nan, sai in ce border radius, in ce border, gashi nan border radius, sai in ce ina so ba mu 8 px, nan ma 8 pixel, nan kuma 0 pixel, nan ma 0 pixel. So yanzu kai tsaye in refresh, kun gashi nan ya lankwashe, nan ma ya lankwashe, amma nan gashi suna normal. To nan ma ina son bashi ya lankwashe sama, so shi ma sai in kai shi a cikin container, shi ma sai in bashi border radius. So bari in kwafi wannan kawai, ba sai mun sha wahalar tafinta ba. Iya wannan na kwafa, sai in kuma cikin container ita ma, ga cikin container, sai in sa shi paste ɗinta, sai in Control S, na yi saving. To in muka refresh, kun gani ya zama normal. So ya ba mu shape ɗin da muke so ya ba mu. So yanzu kai tsaye za mu je mu ga yadda za mu sa design ɗin da za mu sa a nan, mu sa wani logo, nan ma mu sa logo, nan mu sa wani image da muke so mu sa. Maybe wannan website ɗin namu ya kasance kamar website ne na networking. To bari a ciki ina da wani image na network, bari in zo in sa code na image ɗin a nan. Bari in zo nan cikin body ɗinmu, wannan container ne. To sai in zo daga nan, bari in sa image, zan ce img source. To bari in je cikin folder ɗin da na ajiye, sai in ɗauko image ɗin da nake so mu sa a gurin. Ga image ɗin muna da su kala kala, so bari in zaɓi image guda ɗaya. So in yi so a cikin bidiyon mu na gaba za mu nuna yadda ake sa shi wannan image ɗin da yadda ake sa abun. Za mu ta tafiya ne a based on the saboda yanzu bidiyon namu ya zo ga ƙarshe. Tunda 30 minutes ne muka bashi. To a bidiyo na gaba za mu nuna yadda ake sa a sauran abubuwan insha Allah.
Kamar yadda muka fara shi.